Ina ka ina wannan yarinyar yar cikin ka sa'an yakka, in ban da tsiya irin na ɗa namiji, ina ka ina sa'an yakka.
Ki bar maganan nan, a yi haƙuri. Na san ki da yafiya kuma na san ki da suna ai. Eh, 'yar mems 'Yar mems ɗina.
Zaka zo ka ɗaga min hankali.
Na ce 'yar mems ɗina.
Hajiya Rabi? Akwai fa gagarumin matsala.
Yanzu ga ruwa mai sanyi ki sha. Ta mutu.
Ta mutu.
Wallahi ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me haka? Kana da hankali kuwa?
Fruit kuma.
To ba na ji ka ce Umma da maka fruit ba, na ɗauka yunwa kake da shan shi.
Babu, baban mu na ce taimake baban mu ce. Kawai na ce taimakon ce ke kije ki wani.
Dama saboda yaron nan ta ki yadda da ni.
Na daɗe ina tan baka da gaskiya.
Kowa yana rashin gaskiyarsa. Kai mai sa tun farko tun da muke a cikin gidan nan baka taɓa nuna min cewar kai mahaifina bane.
Ni ka ga wani kalma?
Ai shi ma mahaifinka ne idan ni mahaifiyarka ce.
Ba mahaifina bane. Ba mahaifina bane, kuma ki gaya mijinki. Wallahi duk ran da ya kuskure ƙara saka hannunsa a fuskata, na rantsi da Allah ko shi yanke ƙasa cibiya sai na wanke shi da tafi ne ma.
Ai ke musulma ce ko? Za ki saurara ko tukuna?
Na yi shiru.
To aure ya haramta tsakaninki da Imrana saboda ɗan uwanki ne cikin ku ɗaya.
Ko kaɗan.
To gama.
Kawai ki juya wannan soyayya kan Abubakar.
Matsayina na mahaifiyarka ina neman wata alfarma kamar.
Ba na jin da akwai wani abu da za ki iya roƙa ta a duk duniya na kasa yi miki shi.
Daman ya daɗe yana son Hairana. Na ce da Allah idan da dama na wannan alfarma da na nema ka bar mai ita.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji kan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan yayi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah.
Akwai masu fama da matsalar olsa kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar olsa. Olsa ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maradi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.